Jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Kamar kullum taku ce Nafisat ke muku barka da warhaka. To a yau ina ɗauke muku da wani tsaraba. Za mu yi tsokaci akan amfanin ayaba a jikin ɗan adam. Shi ayaba da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci musamman a jikin 'yan adam. Kaɗan daga cikin amfanin shi a jikin 'yan adam, na ɗaya, yana hana kamuwa da ciwon zuciya. Wato idan mutum ya kasance a koda yaushe yana cin ayaba, yana yaƙi da wasu ƙwayoyin halitta da zai sa mutum ya kamu da ciwon zuciya. Sannan yawan cin ayaba yana ƙara ma mutum ƙarfi a cikin ƙashinsa, ƙashinsa zai zamanto yana da ƙarfi. Yawan cin ayaba yana ƙara ƙarfin ƙashi a taƙaice. Sannan kuma ga masu hawan jini, yana kawo sauƙi ga ciwon hawan jini, wanda yake ɗauke da ciwon hawan jini. Sannan idan mutum ma ba shi da hawan jini, cin ayaba yana kawo mai ɗauke da cutar hawan jini idan yana yawan cin ayaba to yana kawo mishi sauƙi. Sannan kuma wanda ba shi da hawan jinin, cin ayaba yana hana shi kamuwa da ciwon hawan jini, yawan cin ayaba. Sannan kuma cin ayaba yana rage ma mutum yawan gudawa, yana kawo yawan in mutum cikin shi yana yawan ɓaci, yana yawan gudawa, to cin ayaba a koda yaushe yana kawo mishi sauƙi akan wannan gudawan da yake. Kaɗan kenan daga cikin amfanin ayaba a cikin jikin bil'adama. Da fatan za mu dage wurin cin ayaba. Na gode, taku har kullum Nafisa.